Barka da zuwa Aljannar Duniya. Tuna baya
shine roƙo.
Tuna baya kashi na 23. Watanninmu 7 cif akan wata ukun da muka yi niyya, sannan yallaɓai ya yadda muka yi shirin tahowa gida, inda ya haɗa ni da credit card na kuɗi masu yawa wai in yi siyayya haihuwa. Maganar tsaraba-tsaraba duka ba ruwana, shi zai kula da wannan. Ni sai abin ma ya koma bani tsoro. Muka je kamfanin motoci, ya yi cinikin Rolls Royces guda biyu, ya ce na alkawarin da kika yi wa Taufik da Ibrahim, wato Tom da Ijero. Kana ya zaɓi wata dunkulalliyar Ferrari sabuwar shigowa, ko Naija bata zo ba a wancan lokacin, ruwan ƙasa mai sheƙi, ya danka min makullinta, ya ce gift ɗin shi kenan na ciki na, saura na haihuwa. To har sai na rasa bakin godiya, to da me zan gode banda ƙauna ta har abada ga mijina abin ƙaunata? Ba na buƙatar komai, domin ni kam a rayuwata yanzu zan ce ba abin da Allah bai hore min ba. Sai ni tunanin yanzu ne ya dace duk wanda ke ƙaunata ya rabi inuwar da nima nake ciki. Na kira Halisa, ƙawata ta jiki a London, ɗiyan ambasadan Naija na Ingila. Halisa sa'a ta ce, sai dai bata yi aure ba, tana karatunta a jami'ar ƙasar. Tun zuwan da muka gidansu bayan fitowa ta daga asibiti, muka liƙe wa juna da ingantacciyar abota. Ta hanyar ta ne na san wajaje da dama, ta hanyar ta ne kuma na san wai ashe duk yawancin matan manyanmu na nan Naija da ke zuwa sayayyar tufafi, kayan ƙawa na matan da suka amsa sunansu da tsarin kowane irin merchandise, suna yin shi ne a wata kasuwa da ke ci ranar Lahadi kaɗai a Liverpool Street, wai ita Sunday Morning Market. Nan ne matan manyanmu da ke kasuwanci da London ke sayan lesussuka, atamfofi, jewels, takalma da duk kayan amfaninmu na jiki da na gida, waɗanda sun fi arha kaɗai a Sunday Morning Market. Ni da Halisa muka shiga Sunday Morning ranar Lahadi ƙarfe 10 cikin motarta. Na sayi lesussuka da atamfofi Ingila masu ƙarshen tsada, material yards da shaddodi zuwa boil boil 'yan ubansu, duk domin dangi da 'yan uwana da na yallaɓai. A kantin jewelries na sayi fashions masu ɗimbin tsada da tsananin kyau, ba don kowa ba sai domin Aisha, Sadiya da Anti Fati. Duk da na san Fati ba ta can, amma ba zan iya saya wa Sadiya ban bata ba. Shi ko Abdurrahim, agogon nan Raymond Weil mai tsadar gaske da ɓangaren shaddoji da boil na siya mishi. Na haɗa wa Aisha kayan shafa kala daban-daban. Da fari na so haɗa mata gudunmawar aure, amma yallaɓai ya ce kai in saya mata crystal daga kamfaninsa na crystal da ke Washington, zai tura mata ta can. Haka takalma da jakunkuna daga Italy Kelvin zai tura min airport ta can raba wa al'ummanmu. Halisa ta haɗa min set ɗin turaruka masu mugun kyau da tsadar gaske, ta ce wannan ya zamanto na amfanin ki kaɗai Zubaida, don ki fita daban da sauran mata a wajen mijinki, inda duk ya jiyo unique ƙamshin ki zai san ke ce ko da kin bar wajen. Haka in doso wajen kika yi kafin ki ƙaraso zai san ke ce kika taho. Wannan wani sirri ne na matan manya. Sannan ta zaɓa min saitin wani gado farisol Italian bed da madubin shi da komai, saiti biyu. Ta ce in yi amfani da ɗaya in baiwa Anti Mubina ɗaya a matsayin tsaraba. Kuɗin kowane ɗaya a nan gida Najeriya kuɗin mu a naira miliyan 1 ya kama. Na ce wai wai wai, kina so ta ce ya saka min bakin aljihu kenan fiye da ita? Halisa ta ce ko baki nuna ba Zubaida, kallo ɗaya za a yi miki a san mijin kina son ki kuma yana ji da ke, ya kuma mallaka miki duk abin da ya mallaka a duniya. Kuɗin sayayya haihuwa kuwa da yallaɓai ya bani, raba su biyu ne, na kashe rabin su a suturu da kayan amfanin guda raina Muhammad Jawad. Ragowar kuɗin kuma ba abin da ban saya bebin ba, amma unisex, wato wanda mace ko namiji za su iya sawa, don daga ni har yallaɓai ba mu amince da scanning ba sai motsin lafiyar jaririnmu. Hatta cokalin da zai sha ruwa da gadon da zai kwanta zuwa motar da zai koyi zama, ba abin da ban saya ba. Yallaɓai ne kwance a falonmu na birnin London ana gobe za mu tafi, yana sauraron labaran BBC sashen Hausa daga bakin Hindu Waziri. Mota ta shiga sassauke jibga-jibgan kaya a harabar mu, ni ma rubɗeɗiyar jakata dankare take ba masaka tsinke, muka faɗa cikin kujera shirin da ni da turƙeƙen ciki na. Na ce wayyo baban Jawad kafata. Ya ce wayyo sannu. Idan shi akan jibgegen kayan gabana ya murmusa ya ce wannan aike ce Sunday Morning Market din, shin boutique za a buɗe ne a Abuja ban sani ba? Ke da na ce ki siyo kayan baby kawai shine kika karar da kuɗin a shirman ku na mata. Na ce ayya, ai tsaraban mutane ce, baka ga ba har da furnitures marasa nauyi, kuɗin fa suna da yawa, in ba kantin kake son a siyo bebin ba shi kaɗai. Ya ce so what, kuɗin ba na ubansa ba ne, don wa ake neman su ba don su ba? Na ce haka ne, amma 'ya'yan jama'a ma suna da buƙata, sai shi kaɗai zan yi wa wannan abun a matsayin shi na ɗan gatan daɗi? Ya ce amma na ce da ke zan yi tsaraba kamar yadda na saba wa jama'ar Ƙaraye, me yasa kike da kunnen ƙashi ne Zubaida? Haba dan Allah.
Ne murmushi gami da cewa, "I'm sorry angon ƙarni, ai tsaraba ba ta yawa, duk sai a haɗa musu, ba laifi ba ne." Ya tuntsire da dariyar da bai shirya ba saboda jin sabon sunan da na kirasa da shi. Ya cicciɓe ni ko nauyi baya ji, muka yi ɗaki yana cewa, "Mu je ki gaya min wane ne angon ƙarnin. An gaya miki matata ko ai 10 ta haife a lokaci ɗaya za ta yi ƙarni ne?" Ƙarfe 6 na yammacin washe garin Litinin muna Gatwick Airport muna sallama da mutanen da muka zama aminci da su, musamman iyalin ambasada, suna ta bani saƙonni ne ga 'yan uwansu na gida da ke Jos. Muna cikin jirgi Boeing 745 mai zuwa Fatakwal ɗin Niger. Kalmashe nake jikin yallaɓai saboda sanyin London mai shiga ɓargo, shi kuma yana ta aikin lallatsa waya yana gaya wa kowanne ga mun nan mun taso daga London, amma kar su je tun yanzu don Fatakwal za mu fara sauka. Jirgi ya ɗaga ya nosa gida, ba Tahir ɗin ba, ba Zubaidar ba, kowannensu ya gama murjewa ya ƙara girma akan nashi saboda tsabar hutu da samun nutsuwa. Su Zubaida aka shagwargwabe fuska ta ce, "Ni fa jirgin Kano zan shiga, kai ne zaka hau na Abuja, dan ni Ƙaraye zani in haihu a can za a fi kula da ni tunda haihuwar fari ce, kuma ya dace in baiwa Anti Mubina enough time ɗinta ita ma, sai a gyara min gidanmu na bayan gari mu zauna ni da Inna Liba da Muhammad Jawad ɗina." Ya ce, "Ai wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Ni ya zaki da ni? Kin san dai zamana a Ƙaraye ba zai yiwu ba saboda ofis ga ayyuka masu tsauri da zan je in taras." Na soma magiya na ce, "Dan Allah yallaɓai ka yi tunani, anti ma fa mutum ce, tana da haƙƙi a kanmu, ya dace a kula da haƙoƙinta ita ma ko don gudun ɗauka haƙƙi." Ya ce, "Au, to shine ni za a ɗauki nawa haƙƙin? To ba a isa ba, hankali na ma ba zai kwanta ba, ko kuna shan da tsohon ciki ni ina wani gari? Think twice lady. Sai dai inda gani har Mubina mu tarkato mu dawo Ƙaraye a ajiye aikin Allah, kin ji na rantse, sai dai in hakan za a yi." Na tabbatar ya gama magana kenan, tunda shi dai ba mutum ba ne mai magana biyu, sai na sa mashi kuka. Ya ce, "In dai kuka ne ki ta yin shi ki ƙoshi har sai hawayen sun ƙare, jirgi ya sauka mu tafi Abuja, shine shawara." A daidai lokacin da aka soma sanarwa ta bututun magana jirgi zai sauka a ɗaura belt, na fiddo powder a jakata Elin mai manne da madubi, ina gyara hawayen fuskata, na shafa lip shiner, sai ya sa min dariya wadda ta ƙara kular da ni, ya karkatar da kai ce, "Ke dai ki ɗan yi murmushin naki mana mai kama da Flora Bell Rose inda gaske kina son zuwa Ƙaraye." Ban san sanda na murmusa ba har yar wushirya ta fito. Ya ce, "Yawwa ko kefa, amma cewa nake cikin naki yanzu ne ya shiga wata na 7, gashi ba a gani, ba wanda ya sani, balle ki ce za a miki surutun baki zo goyon ciki ba. In ya shiga wata na 9 sai in kai ki gaban Fulani da amarya da kaina su ga irin ƙwazo na, aure wata 10 haihuwa wata 9." Na harare shi cikin sigar wasa, ya murmushi ya ce, "Ko ku amarya ƙarni na?" Na ce, "Haka za a yi angon ƙarni, yadda ka ce ba zan ƙi ba." Ya ce, "Yau yar matata, shi yasa nake son ki, nake ƙaunar ki da begen ki, saboda ba kya min musu, ba kya min ƙarya, kuma ba kya ha'inta ta." Na ce, "Ba na son in takura Anti Mubina ne yallaɓai, ka gane mana, ta yi missing ɗinka for so long, zamana zai zama tamkar takura ne a gare ta." Ya katse ni ya ce, "Zan kula da adalci insha Allah Zubaida. Arewa ma ke ki zauna a sassan ƙasa, ni da ita mu manne a sama mu sha amarcin mu, ke kuma ki karata da karnin ki ke ɗaya, ko ba haka kike so ba?" Ne murmushin isgilanci ne ma, amma fa shagubansa ya taɓa zuciyata. Na rama abin da yake min in ne mai gatse na ce, "Ka ji shi kaman gaske." Muka tuntsire da dariya. Da wannan hirarrakin muka fito Ben 745 muka fada jirgin ɗan kabo mai zuwa Abuja. Muna sauka daga matattakalar jirgi na sha mamakin ɗimbin al'ummar da suka zo taryen mu, 'yan jaridu, manema labarai da kuma wakilan National Television Authority tare da tawagan Minister of Foreign Affairs sun zo taryen ogansu. A gaba-gaba na gane Anti Mubina, Muhammad Bello, Fati, Abdurrahim, Aisha, Taufik, Ibrahim, Feta. A gefe 'ya'yan Bello ne, Mukulas da Tahir sun ƙara girma sosai. Na ji haushin rashin ganin Jawad a cikinsu, sai nake kimanta girman da 'ya'yan Bello a yanzu suka yi. Na tabbata Muhammad Jawad ɗina zai fi su. Ga yayyuna Awal da Sani jingine jikin motar su da yaya Aisha Mansina. Ragowar duk ban san su ba dan ban gane su ba. Anti Mubina tana sanye cikin rantsatsen leshi ruwan ƙasa, wato kalar da oga ke so. Sai washe min haƙura take wanda ya fi kama da kuka. Ta juya ta sa hankici ta share wasu ambaliyar hawaye da majina da suka kawo mata ziyarar bazata. Cikin wayo da dabara ta goge ba tare da kowa ya gane ba. Ita ko Zubaida jifanta take da tsadaddan murmushinta, sai hanta cikin Mubina ta shiga kaɗawa. Ko farcen black ɗinta a yau abin kallo ne ga mata 'yan uwanta ma balle maza. Bar ta kayan ƙawar da take ɗaure da su, hannu, ƙafa, wuya, gashi da kunne, tamkar haifaffen Maroko. Kalar tako abu ne da zai saka a shakku dan ba za ka ce baka bace ko.
Ko fara, haka kuma ba za ka taɓa cewa wankan tarwaɗa ba ce, kawai ita daban ce, wato unique ko a cikin ɗimbin matan da ke wajen. Da Zubaida ta doso wajen su Mubina, wani lallausan ƙamshi kawai ke dukan hancinan al'umma, tamkar dan ita kaɗai aka halitto wannan mayataccen turare. Ita kan Mubina duk a yawon ta ƙasashen duniya da sayan turarukanta har a birnin Paris, bata taɓa jin kwatankwacin irin wannan ƙamshin ba. Ga wata irin cika ta halitta, komai nata ya kai ya kawo, tamkar reshen bishiyar da iska ke kaɗawa sannu a hankali. Da Zubaida ta yi murmushi, hasken wasu fararen haƙora kamar ƙanƙara ne suka dallare fuskan Mubina. Ashe dai wannan ita ce real Zubaida da take jin labari. Lokaci ɗaya wani tunani ya zo wa Mubina, duk wani shiri da ta yi na ƙuntatawa rayuwar Zubaida da ƙarfi da yaji sai ya warware. Ta ji Zubaida ta burge ta, ta kuma ba ta sha'awa. Idan ta ce za ta kawo fi'ili ko kishi akan wannan gagara gasar macen, lallai ita za ta kwashi kashinta a hannu. Ashe dai da talaka da mai kuɗi duka ɗaya ne a wajen Allah, sai ma ya ɗaukaka talakan ya dan ƙofar da mai kuɗin a san da ya so. Shi Allah babu ruwan shi, kuma arziki nashi ne, babu inda baya yin sa. Kafin kowa ya tadda Zubaida, Mubina ta runtumo da gudu ta rungume ta tace, "My little sister, kun zo lafiya?" Yallaɓai aka saki baki cikin mamakin abin da Mubina ta yi, wanda ko a ƙoƙarin shi bai kawo hakan ba. To ba shi kaɗai ba, ni kaina Zubaida na yi mamaki. Mu duka biyan muka doshi al'ummanmu, masu aikin kyamara na yi, masu bidiyo na yi, shashashin 'yan jarida kuwa tambayoyi suka yi ta mana. Yaya za ka kwatanta farin cikinka, mai girma minista, a wannan rana, ganin cewa Mubina Dangote yana dama abin da ta aikata, ta yi murna da dawowa Zubaida a wannan lokacin? Sannan ya juya ga Mubina ya ce, "Hajiya Mubina, yanzu kin yarda da kaddara kenan, zaki zauna da 'yar renanki koko na yau ne kawai? Shin zaki kwato ɗanki ne koko kin haƙura kin bar mata, kin amince reno ma wani abu ne mai muhimmanci ga uwa ta tsaya ta rena abinta?" Ko kallon su Mubina bate ba, ya dawo gare ni gami da cewa, "Hajiya Zubaida, me zaki ce kan tonan sililin da Mubina Dangote miki a duniya cikin jaridunmu da kafafen yaɗa labarai? Anya za ku iya yafe wa juna?" Muka dubi juna ni da Anti Mubina muka yi murmushi. Wannan kaɗai ya ishe su amsa su na cewar ni da ita duka babu mai kuma tuna baya illa rayuwarmu da zamu gina a gaba. Da ni da ita muka faɗa mota gidan Kwamishina Ibrahim Harɗo. Shi ko Yallaɓai ya bi tawaga ofishinsa ne shi da Bello, haka yayyuna da sauran mazan har su Mukulas duk sun bi babanninsu. A motar daga ni har Anti Mubina ba wanda ya ce da kowa komi, haka nan ba wanda ya kalli ƙwaye idan ɗan uwansa. Haka kawai na ji na samu kaina da kunya Anti Mubina, amma ita sai na lura jikinta a sanye yake, ta yi ladab, ta yi laƙwas, ta sako ta saduda, ta kuma yi dawwammamiyar nadama da zama fi sabilillahi tare da ni. Gidanmu ya sha gyara sosai, sai ma'aikata ke kai kawo suna entertaining bakinmu tun safe har dare. Muna ta harkar jama'a, ba mu zauna ba sai ƙarfe 11 dare kowa ya watse, sai masu gadi. Anti Mubina ke ta kai kawo tana shirya local dish bisa dining. Abin da ya bamu mamaki kenan daga ni har Yallaɓai. A raina na ce, lallai duniya mai juyi. Ban taɓa ganin anti ta shiga kicin da zimmar dafa ko da ruwan zafi ba tsawon shekaru 8 da na tare da ita. Duniya makaranta, ta ishi ɗan adam riga da wando, babbar riga har da hula. Mata, ku dage dan Allah, ku gyara rayuwar aurenku, lokaci bai kware ba. Son jiki da girman kai babu inda zai kai ku a zuciyar mazajenku, sai dai dan ƙofar da ku, in ji ta kore. Mubina ta kammala jera komai, ta jefe mu da cokalin da ke hannunta ta ce, "Kowa ya ci girki na yau, zai bani lambar da na cancanta." Yallaɓai ya ɗago daga wayar shi da yake latsawa, ya galla mata harara, sannan ya ce, "Makarantar girki kika shiga ko yaya da zamu baki makin?" Na lura bata ji daɗin gwasiletan da ya ba, ni kaina ban ji daɗin ba. Na ce, "Kin ga rabu da shi antinmu, dole ne ma ya bada makin irin wannan gara haka." Ta sadda kai ƙasa tana murza in yatsunta kawai. Shi da kansa ya lura bai kyauta ba, ya kira sunanta, ta ɗago ya saka mata murmushi ya ce, "To me aka shirya mana, maman Jawad ta haƙiƙa?" A nan ne ta yi murmushi, tabbacin ya faranta mata. Ta ce, "Ni da ke Zubaida, fried rice ne mana, sai stuffed marrow da stuffed cabbage. Shi ko dama local dish ɗinsa na shirya masa, gashi na." Na ce, "Kin kyauta antinmu." Ya harare ni a lokacin da ya kai loma farko ya ce, "Antinki dai, ni kan banda ni, don haka ki daina jimilla." Mubina ta yi serving kowannenmu da abin da yake so ba tare da ta kula da zancensa ba, don ta lura neman magana yake da ita. Ta tura min plate ɗina, ita ko ta ja gwangwanin Heinz beans ta tsoma cokali tana sha. Ban yi mamaki ba don Tom ya taɓa gaya min wai ita ba ta cin abin da ya hau kan wuta. Bayan mun kammala cin abinci, Yallaɓai ya kira mu main falon shi, dukkaninmu ya mana nasihohi masu ratsa zuciya. Ya nemi haɗin kanmu kan zaman lafiya na har abada a gidansa, don dukkaninmu kowace na da muhimmanci a gare shi. Ya ƙare da cewa, "Ba na jin Zubaida sai ke Mubina, don Allah ki canza halinki, ni kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in kasance mai adalci a tsakaninku." To bayan watanni 2 ne.
Na haife ki Mahasi bayan matsananciyar naƙuda. Sunanki na usuli Maimunatu, kasancewa sunan Fulani ne, wato mahaifiyar Yallaɓai, shi yasa muke kiran ki da suna Mahasi. Rayuwa ta ci gaba da gara mana yadda ba mu zata ba, da buɗi da ci gaba ta kowane fanni. Anti Mubina ta shayar da mu mamaki, dan daga ranar har inda yau ke motsi bata taɓa kawo wani mugun hali ba. Mun ɗinke mun zama ɗaya kamar ya da ƙanwa. Dan in baka sani ba, ko shigowa gidanmu kai sai ka zaci ba kishiyoyi bane, ya da ƙanwata ne. Duk wani aƙidin Mubina na banza da shirmanta na da ta rabu da shi, tana koyi da komai daga gare ni. Hakanan aikin ma na banki ta ajiye shi ta daina, sai kasuwanci. Sai dai har gobe ita kanta tana da masaniyar cewa ita da Zubaida ba ɗaya bane a zuciyar Tahir. Ranar sunanki ne Fatima ta gane cewa ni ce Atinan Bello. Da ta buɗe baki a ranar ta fi minti 20 bata rufe ba saboda mamaki da ta'ajjabi. Yadda aka yi ta sani mako shine tana riƙe da ke a hannunta tana faɗin kamanninki da Yallaɓai masu ban mamaki ne. Sai ya murmushi ya ce, "'Yar Atinan Bello kenan ta koma 'yar Fatin Bello." Bello ya murmushi a kunyace yana kawar da kai daga gare shi ya ce, "Yallaɓai, ai ba abun mamaki ba ne, tunda ko wani baya haihuwa ɗan wani kamar yadda wani baya taɓa auren matar wani. Wannan rubutacce ne, don haka ka daina tuna baya."
Tuna baya.
Shine roƙo.
Past just the present. Ni dai fata na ko bayan raina ina wa Mukulas ɗana riƙon Mahasi. Hawaye suka zubo min na tausayin Bello, ne sauran ɗaukewa kafin Yallaɓai ya gani. Na tabbata Bello Waziri ba ƙaramin ƙauna yake mun ba, irin ƙaunan nan wanda har a naɗe duniya ba za a daina ba. Sai dai alhamdulillah ya yi dace da macen ƙwarai mai ƙaunar shi fiye da komai a rayuwarsa. Kuma ko da Fatima ta ji cewa ni ce Atine, ba abin da ya canza na amincin da ke tsakaninmu da ita. Hakika ƙauna ta gaskiya wata aba ce da Allah Subhanahu wata'ala ke dasa mana a zuci, wadda kuma take a tsakanin abubuwa guda biyu, samu ko rashi. Na sani na so Bello and I still love him, astaghfirullah, in ji Atine. Shi ma kuma ya so ni ba ɗan kaɗan ba, to amma soyayya ba ita ce aure ba. Allah bai kaddara akwai aure a tsakaninmu ba, ya riga yi ya kaddaro cewa kowanne a cikinmu abokin rayuwar shi daban ne da na ɗan uwansa. Wannan ne kawai abin da na yarda da shi. A ta ranar da aka haife ki Mahasi a asibiti, da Mukulas ya ɗauke ki, buɗe bakinsa sai cewa, "Momin Jawad, ina son ta, kyakkyawa ce, zaki aura min ita?" Ne murmushi na ce, "Insha Allah ko ba ta son ka Mukulas, ka aure ta ka gama muddin ina raye." Yallaɓai ya ce, "Balle ma me zai sa ta ce ba ta son shi alhalin ya fi ta kyau?" Jawad ya ce, "A'a Daddy, ban taɓa ganin kyakkyawar baby irin wannan ba, kamar ta ɗaya da matata," wato Fulani mahaifiyar Yallaɓai. Kowa ya dariya, dalili kenan da aka sa miki sunan Fulani. Alƙawari ne muka ɗauka wa Bello da ni da mahaifinki na cewa a duniya baki da miji sai Mukulas, wanda ko bayan mu muke fatan ki taimake mu wurin cika wannan alƙawari. Na baki wannan labarin na rayuwata ne don ki san falalar da ke cikin biyayya ga iyaye da garaɓasar da ke cikinta. To ‘yan uwa, ashe duk wannan labarin littafi ga baki ɗaya Atine wato Zubaida ita take ba da shi ga 'yar cikinta Mahasi. Ba don kuma komai take bata wannan labarin ba sai don ta fahimci muhimmancin biyayya ga iyaye da irin nasarar da mutum ke samu idan ya biyayya ga iyayensa. Zubaida ta ci gaba da cewa hakika wanda ya iyayensa biyayya ya faranta musu shi ke da babban rabo a duniya da lahira, kuma wallahi ba zai taɓa taɓewa ba, sai dai ta ganin ci gaba da ci gaba da ganin farin ciki har ƙarshen rayuwar shi. Ki bar tunanin mahaifinki ya takura ki, ya dage sai kin auri Mukulas ba wanda kike so ba. Yana son inda za a so ki ne kamar yadda ake son mahaifiyarki. Uncle ɗinki Bello da antinki Fatima masu ƙaunar mu ne, da ko ba zancen aure a tsakaninki da Mukulas, su masu riƙe ki ne da amana. Bello ya nuna wa Tahir halacci, dan daga wannan lokacin har yau shekaru 21 bai ƙara tada zancen son haɗa ku aure da Mukulas ba. Haka kuskuren da ya a baya ya nemi gafarar Tahir, ya ce sharin zuciya ne da son kai irin na ɗan adam wanda by nature kowa haka yake, kowa yana da son kansa. Inda a take shi ma Yallaɓai ya ƙalubalanci Bello da cewa a'a, sharin so ne, don haka bai ga laifinsa ba. Ko da jin haka sai Maimunatu Tahir wato Mahasi, yar kimanin shekaru 21, ɗaliba a jami'ar Amurka inda take karatun likitan haƙori mataki na biyu, ta ɗago manyan idanuwanta farare ƙal tana murmushi ta dubi mahaifiyarta ta ce, "To Momi, baki koma karatu ba ne?" Zubaida ta ce, "Babu lokaci, gaba ɗayan lokacin rayuwata na Tahir ne, iyakar karatu na sakandare sai bauta aure da ingantacciyar soyayya wadda har yau ake damata. Duk da ga furfura nan tsilli-tsilli akan babanki, ba abin da ya canza jiya yau a soyayyarmu. We are meant for each other. Raino wani ɓangare ne na jin daɗin rayuwata, don haka ne bayan ku shida da na haifa a cikina kika ganni zagaye da 'ya'yan 'yan uwa, duk na kwato su daga hannun iyayensu ina raino.
Na samu matsala a mahaifata bayan haihuwar Mamman, wato MK, wanda an tabbatar min ba zan kuma haihuwa ba. To amma daga ni har yallaɓai ba abin da ya dame mu, ba abin da ya dame mu, ko da a ce ke da Jawad kaɗai Allah ya bar mu, kun ishe mu rayuwar duniya da lahira. Cikin firgici Mahasi ta ce, kina nufin ba ke kika haifi Nadir, Umar, Sauda, Usman, Zubaida da Nabila ba? Zubaida ta yi murmushi ta ce, Nadir ɗan Abdulrahim da ƙanwata Sadiya ne, wadda daga baya hannuna ta dawo ta girma ta yi karatu har ta shiga jami'a. Sauda ɗiyar Aisha da Alfat ce da ta sa sunan inna na amarya saboda ƙaunar da ke tsakaninta da innata. Usman ƙanin Tahir ƙarami ne, wato ɗan Bello ne. Fatima ta kyautar min tun daga lokacin yaye, gaba ɗaya 'ya'yan da ta haifa daga baya ni nake yaye mata su. Zubaida ƙarama kuma ɗiyar Tom ce, wato Tofik, wanda matar shi Maryam ta haifa ya sanya wa sunana, ni kuma na karɓo na riƙe musu. Shi ko Umar ɗan anti Mubina ne, wato ƙanin Jawad ne. A ɗokancen Mahasi ta ce, yauwa anti, yanzu ina Mubina take? Kin ce ta dawo kun zauna tare, alhali ni tun da na taso ke kaɗai na taras kuma ke kaɗai nake gani tare da daɗi. Hawaye ci ko idanun Zubaida, ta sa hankici tana sharewa ta ce, Mubina ta rasu a wajen haihuwar Umar a gaban mijinta. Ashe ta daɗe tana fama da ciwon ƙoda wanda hydroquinone ya sanya mata, bata faɗa wa kowa ba. Hydroquinone yana cikin kayan shafe-shafe na wannan zamanin wanda mata da yawa suka raja'a akan aiki da shi don canza launin fata ta hanyar toning. 'Yan mata sai a kula. Amma wallahi har Mubina ta koma ga Allah mahallicinta, musayan yawo wannan ba mu taɓa yi ba bayan aurena da yallaɓai. Ta danƙa min amanar Jawad da Umar, ta ce ta tabbata a duniya babu wanda zai riƙe mata su da amana kamar ni. Ta ce in riƙe Tahir da kyau domin samun miji irin shi a wannan zamanin wani abu ne da ba zai yiwu ba, ko kuma a ce zai yi wuya. Ya yi ƙoƙari ya cika alƙawarin da ya ɗauka na yin adalci a tsakaninmu da ƙoƙarin ɓoye matsananciyar ƙaunar da yake min akan idon Mubina. Ba mu taɓa yin wani abu da gangan wanda ya ɓata Mubina rai ba har ta koma ga Allah sarki. Wayar Zubaida da ke gefe ita ta shiga kiɗi mai daɗi nuna alamun shigowar saƙo, wato text. Ta miƙa hannu ta ɗauko ta cikin nutsuwa. Saƙo ne daga gudaranta, wato Muhammad Jawad, wanda tun kafin ta karanta take murmushi, da ta karanta sai ta zarce da dariya. A taƙaice dai ga abin da Jawad da ke da ainihin second lieutenant a barikin horas da sojoji da ke Jaji ya rubuto uwarsa abin son sa, Mama Zubaida. Na girma ba tare da samun kulawa ta uwa ba, amma a cikin duk waɗannan abubuwan na fahimci cewa ke uwa ce wadda tafi kowa a cikin wannan duniya, ɗanki Jawad. Cikin murmushi wanda baya rabo da kyakkyawar fuskar Zubaida ta ce, Allah sarki Jawad ɗina. Ta kira lambar shi, a take ɗauka cikin zakuwa ce, hala mommy kin manta da ni ne saboda 'ya'ya sun miki yawa yanzu? Ina my beloved sis? Ta ce, ka jira ni ina nan zuwa anjima, kai ma ka sani Jawad, in 'ya'ya sun yi dubu kai kaɗai ne nawa, dukkan su na raino ne. Ya murmushin nan nasa cikin jin kansa ya fasu da kalaman mamarsa. Mahasi ta zaku a bata dan uwanta, sai ƙoƙarin amsar waya take a hannun momi. Momin na sake zakulo sabuwar hira tsakaninta da ɗan nata Jawad. Shi ma ya san da gangan take yi dan yana iya jiyo magiyar da Mahasi ke yi na a bata wayar. Ya san da gayya momin suke yi dan ta kullar da Mahasi. Dan idan akwai abin da Mahasi ta tsana to wannan bambancin da momi ke nunawa akan Jawad ne. Ya ce, dan Allah momi ki bani sista na. Ta ce, tunda haka ne na fasa zuwa, Mahasin ta zo ita kaɗai. Ya ce, ki rufa min asirin momi, na tuba na ba Allah na biki har abada ba ni da wadda ta fiki. She is just a bloody sister. Ta miƙa ma Mahasin tana murmushinta na uwa. Yau duk wani burinta na zama uwa ya cika. Ta rene su, gashi a yau sun girma sun nagarta cikin ƙaunar junansu da ƙaƙƙarfan zumunci mai ɗorewa har illa masha Allahu. Zubaida Zubi yar kimanin shekaru 3 ta taho da gudun gaske, Mamman ya biyo ta da duka. Mama Zubaida ta yi azama ɗauke ta ta mata mafaka a bayanta. Nadir ya taho yana kuka hannu a ido, shi kuma cikin kawo ƙarar Saudat da ta gantsara masa cizo. Sai ta bara ban faɗa ta koma alƙalanci, can kuma sai ga Usman ya ce, Momi kunu zan sha. Ta miƙe ta je kicin ta ɗauko mishi. Zubaida da ta sauke daga bayanta ta fashe da kuka cikin nuna rashin yarda da ajiyatan da aka yi don a biya buƙatar Usman. Sai Mama Zubaida ta yi murmushi ta dawo ta goye ta suka yi kicin ɗin tare. Mahasi da ta karɓi wayar daga hannun Momi Zubaida sai ta yi ɗakinta ta tsaya bakin taga, daga bisani kuma ta dawo ta rufe ƙofar har da ki, wato za a sirri kenan da ita da yayanta Jawad wanda ba a son Momi ta ji. Ta ce, yaya Jawad, ka san ko ina cikin problem? Ya ce, wani irin matsala kuma, ko dai daɗi ne miki yawa? Cikin rashin kuka ta ce, daɗi ne ya ce ba zan auri Ahmad ba sai Mukulas, ka fi kowa sanin irin san da muke wa juna, ka fi kowa sanin irin san da muke wa juna, saboda Allah yanzu an min adalci. Ya ce, Haba my sis, tun yaushe nake gaya miki ki rabu da shi wannan Ahmad ɗin, wannan soyayya ta ku babu inda za ta je. A tunanina ko ba a kwaɓe ki ba, ba za ki zaɓi Ahmad ki bar Mukulas ba. Kina da wanda ya fi shi ne a duniya bayan ni da iyayenmu? Cikin hawaye ta ce, a'a, amma ai shi ɗin bai taɓa nuna yana so na ba. Ahmad fa, kana ganin irin yadda yake basar da ni shi Mukulas yana. Jawad ya dakatar da ita ya ce, ba dole ya basar da ke ba tunda kin nuna ba kya son shi, kin fi son bare da shi. Idan kin kwantar da hankalinki Mahasi, Mukulas is a nice person and he loves you dearly. Gashi dan uwanki da ya san ciwon kanki, ya san darajar iyayenki, me kike nema a auren bayan wannan? Me kike nema a Ahmad wanda baya da shi? Uwa uba zaki faranta wa iyayenmu, ki cika musu da daɗin burinsu a kanki ta yadda za su zama masu farin ciki da ke kullum. In fact, ni ma zan ɓata da ke ɓatawa ta har abada idan baki bi umarnin iyayenki ba. Tunda nake kin taɓa jin nayi musu da momina? Mahasi yar shagwabar sai ta sa kuka ta ce, Allah ya Jawad, na daina, na yarda zan auri Mukulas, amma shi ma kai masa magana ya daina min wulakancin da yake mani. Jawad yana dariya sosai ya ce, ba wulakanci yake miki ba, ajinsa yake ja, kada ki raina shi bayan kuma baki aure shi ba. Amma Mukulas ba shi da abin da yake so a duniya tamkar ki Mahasi. Maza share hawayenki, je ki gaya momi abin da kika gaya min yanzu. Ta share hawayen da 'yan yatsanta uku da sassarfa ta fito ta cimma momin, har yanzu tana nan a inda ta barta. Tana zaune da Zubaida karama a kan cinyarta, lokaci guda kuma tana share wa mamman hanci da tishu tana bashi kunu a baki. Mahasi ta kasake tana kallonta, cikin zuciyarta ta ce, ita dai momi haka Allah ya yi ta, ba abin da take so a rayuwarta irin ƙananan yara, ba ta da burin da ya wuce na renon ƙananan yara. Tana matuƙar ƙaunar ta ganta goye da jariri, tana jijjiga shi, tana masa rawa, tana cilla shi, tana cafewa, yana ɓangala mata dariya ƙauna irin ta uwa. To ko wannan ne sanadin da ya sayo mata soyayya ta ƙwarai a zuciyar mazan ƙwarai irin Tahir da Bello. Ga yallaɓai kusan haka ne, amma ga Bello kare martabar talaucin ta ne da sanin ciwon talakan babanta. A duk abin da ta zama, a duk kwaban da ta samu, a duk inda ta tsinci kanta, ba ta da abin ambato sai babanta da innarta. Komai Zubaida ta samu iyayenta ne, komai ta ci sai ta kai musu. Duk kuma wannan ta same shi ne daga ɗaurin gindin mijin ƙwarai yallaɓai Tahir. Iyayenta suna masu sanya mata albarka har suka kwanta dama. Wannan albarka ce har yau ke bibiyarta. Abin tambaya a nan shine, shin ko ita ɗin Zubaida za ta samu irin wannan jin kan daga 'ya'yan da ta raina? An ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Akwai alamu daga 'ya'yan baki ɗayansu na cewa ba su da abin ƙauna tamkarta, haɗa da iyayen da suka haife su kuwa. Kuna ina iyaye mata waɗanda 'ya'yan da muka haifa a cikin mu kaɗai muka sani? To ya kamata ku yi koyi da Zubaida wajen kula da ɗan wani don su ji ƙanku. Mahasi ta taho sannu a hankali ta ture Zubi cinyar momi ɗaya ta yi wa kyakkyawar fuskar ta matsugunni, kai ka ce ita ma Zubin ƙarama ce yar kimanin shekaru 3. Ta lumshe ido cikin ƙara ƙaunar maman tata, tana murmushi tana share hawayen tausayin momin nata, dan a ganinta wannan son 'ya'yan da rainon da take yi wahala ce kaɗai Allah ya ɗora mata, ita kan ba za ta iya ba dan bata ga dalili ba. A sanyaye ta ce, na yarda momi, zan auri Mukulas idan har hakan shine farin cikin ku. Ki min addu'a Allah ya sa ni ma ya so ni irin yadda Uncle Bello Waziri da Daddy ke son ki.
Tuna baya
shine roƙo.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Ƙarshen littafin Tuna Baya shine roƙo daga gidan talabijin ɗin Autan Hajiya wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ni Hamza Gambo Umar na karanta muku shi. Sai kun ji mu a sabon littafinmu na nan gaba wanda za mu sanar da ku sunan shi nan ba da jimawa ba. Mun gode.
Eh, haka. Eh. Salamu alaikum malaman nan na annaba, amin za ya amsa, ga wata waƙa zan zubowa.
Amin amin mun ka amsa, bi shi zubo waƙa mu jita.
Tabbas waƙa za mu rera yau yau ɗin nan za mu yi ta.
To magana saran tuwo ta in ka sara ba ɗan uwanka ni ma M to fa zan yi baiti.
To yanzu ina ma za mu fara?
Shin wai har sai ka tambaye ni?
Baitin sojoji za mu soma, waton dakarun ƙasan nan.
Sojoji amfo da aiki, aikin soja tsaron ƙasa na.
Na gwamnati masu ado da bulet, na gwamnati masu ado da bulet, mazan da ka tura maza ciyawa.
Mazan da ka tura maza ciyawa sai in ka sheƙa za su barka.
Kun ji kiɗin sojan ƙasanmu, ga waƙar sojan ƙasanmu, kun ga rawan sojan ƙasanmu.
Rawar sojan garinmu, rawar sojan ƙasarmu, rawar sojan ƙasarmu. Ni shiga wani taro can mu tai can.
To shi kenan kai mu tai can.
Assalamu alaikum 'yan wurin ga alfarma annabi za ku ba mu ko ba ya da albarka wajen ku?
Ai annabi ne gatan halitta, sannan rahama gun matattu.
M Tofa, wannan gaskiya ne.
Shiga wani can ya ɓata fuska, shin wai ko bai son ya bamu?
Iko ya tsaya ga Allah. Malam, mun zo ka ɓata fuska kamar mun zo da biri gabanka. Kyauta ba ta sa talauci, rowa ba ta sa a tara, ka jinjina mai nauyi ka bamu.
A jinjina mai nauyi a bamu, banda bugu kuma banda zagi, banda yin reni gare mu.
A'a.
Eh?
Haka.
Eh.
Ga wani nan ya kamma kwano, malam, shinkafa ɗai kake ci?
Shinkafa ta ga mala'ikunta, domin ka san mu garinmu shinkafa ai sai makwabta.
Wannan kuma gaskiya ne, domin ka san
To, bishiga wani kyauta za ya bamu, amma ya ce wai bai da canji.
To wanda ya canja garin uban shi, wani canji ne zai gagare shi? Ko jiya roka mun ka canja, rashi na gamo ya hana mu ɗauka. In za ka bamu kawai ka bamu, mu canji bai gagaran mu.
Wannan magana san babu ƙarya, bi shi mai waƙar ƙasarmu.
Jama'a duk dai daga can muke, daga can muke, daga can muke, daga can muke, du daga can muke, daga can muke birnin Sokoto, Allah sa mu gama kuma lafiya.